Dukiyanku sai ce da kuma ƴaƴayenku menene? Fitina ce. Ƴaƴayenku su ma fitina ne. Ɗan da ka haifa fitina ne gare ka saboda kana son sa. Haka ƴarka kana son ta. Za ga duk struggling ɗin da muke yi a rayuwa, muddan ka zama magidanci, kaso 90 cikin ɗarin abin da kake struggling kana yi ne saboda 'ya'yanka. Kaso 90 cikin 100. Za ga yau da za ka samu ₦100,000, wani ya maka kyautan 100,000, kana da yara, wallahi sai aka ci 5,000 kai ka amfana da shi a ciki. Sauran 95,000 ɗin dai tafi ne akan wa? Akan hidimar 'ya'yanka. Allah, 'ya'yan ba su zama fitina ba? Sun zama fitina, sun zama jarabawa. To za su zama maka jarabawa ne idan ka ci jarabawan ta hanyar ɗore 'ya'yan akan abin da Allah yake so, ta hanyar ƙin yadda ka karkata zuwa ga wani abin da Allah baya so dan ka gamsar da yaran ko matanka. Musamman yanzu da son 'ya'ya ya kai matakin da zaka ga ko nawa ake ana iya kashewa yaro ya karatun wa? Ya karatun boko. Amma bari in gaya muku wani sabon karatu a nan wanda ƙila ba ku fahimce shi ba. Duk abin da zaka kashe wa yaronka tun daga nursery har ya primary school har ya secondary school, zaka kashe maƙudan kuɗaɗe da yawa saboda yaron ya surviving, ya zama literate, ya zama literate. A wayi gari yaron ya zama abin alfahari wata rana, ko ya zama gwamna, ko ya zama minista, ko ya zama shugaban ƙasa, ko ya zama lauya. Duka duk manufar mu kashe wa 'ya'yanmu kuɗi ne masu tsada domin su yi karatu. Amma ko ka sani cewa ranar kiyama duk abin da ka ba ma yaron nan zai guje ka? Allah ya ce yawma yafirru mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Amma abu ɗaya ne in ka bashi ba zai guje ka ba, shine Alqur'ani. Domin ya tabbata cikin hadisin manzon Allah, dan da ka je ka mishi hidima ya haddace Alqur'ani, kiyama ba zai guje ka ba. Abinda annabi ya ce, bal yaron zai yi jagoranci a sa wa iyayensa, mamansa da babansa, kambi nawa na zinare, a karrama su, a kai su aljanna saboda ɗansu ya haddace Qur'ani. Wallahi ƴaƴan da ba za su guje wa iyayensu ba ne kawai su ne waɗanda suka haddace Qur'ani. Amma duk abin da za ka kashe ma yaron ka, kai ba ma sai an je lahira ba, tun a duniya sai ya guje ka. Tun a duniya sai ya guje ka. Nawa muka gani? Case nawa muka yi? Case nawa muka yi da iyaye da ƴaƴansu? Ni ba zan iya iga adadin case da na yi game da iyaye da ƴaƴansu ba, kuma akan dukiya. Kuma sun gama wahal da kansu akan yaran su yi karatu, wasu ma an kai su ƙasashen waje, amma da ƙarshe yaran suka dawo suna neman ransu. Kai kana ganin yaron da ya haddace Qur'ani zai nemi ran mahaifinsa? Yaron da ya san sunnar Manzon Allah zai nemi ran mahaifiyarsa? Amma duk abin da ka bar wa ɗanka, wallahi sai ya taɓi, yayi hasara, muddan baka ban mishi wa. To shine sai ya zama maka fitina. Kaga ka faɗi jarabawa kenan. Amma idan ka je ka duba duk abin nan da ake tara musu su yi karatun primary din, su yi secondary din, su je jami'a, su je su yi bautan ƙasa, su dawo a yi wahala da su duka, za su guje su bakka ranar kiyama, in ji Allah. Yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Wannan magana ta gaskiya ce. Wa sahibatihi wa bani. Allah ya ce li kulli imri'in yawma izin me sha'anu yughni. To zai guje ka. Duk abin da ka kashe zai guje ka. To sai ka je ka duba, a makarantar addinin ne kake sakainan kashi wajen yaron yayi karatu ko a na boko? Kun ga yaran nan, duk abin da ka je ka yi wa Allah ko na ko in kula, wala sai Allah ya hukunta ka, kuma da yaran zai hukunta ka. Yanzu akwai iyayen da ba su dami yaran su je islamiyya ko su je ba, ba su dami yaran su je hadda ko su je ba. Dan uzuri kaɗan zaka neme su ka rasa a makaranta. Amma kar su manta, wannan bokon da suke ba su guba ne in ba addini. Dan a Turai ne za ga yaro ya ja kai ƙaran mahaifinsa. Me ya jawo? Ba bokon ba ne? Yaro zai je kai ƙaran mahaifiyarsa, ya ce yana neman yanci, mahaifiyarsa ta takura masa. Kai kana ganin wanda ya dace Qur'ani zai kai ƙaran mahaifiyarsa? Sannan daga ran da ka mutu, kun yi bye bye kenan. Wala ko Allah ya ji kanka ba zai ce ba.
Abin da zai faru kenan. To kaga daga nan sai ka fahimci a me muke ba da muhimmanci. Mafi kaskancin mutane yau a duniya su ne masu karantar da Alkur'ani. Albashin nawa ne? Nawa ake biya a boko? Yau islamiyyunmu suna nema su mutu yanzu. Alhamis da Juma'a, na san makarantun da dama da suka rufe karantarwa Alhamis da Juma'a na hadda. Kuma tawa ma ni ma tana daga ciki. Tawa tana daga ciki saboda Lahadi muke, saboda ranar Alhamis da Juma'a boko ya cinye lokacin. Yaro ba zai zo ma makaranta ba sai wa? Sai ƙarfe 5. Awa ɗaya ne zai haddan Qur'ani? Kai yanzu saboda baka da mutunci, tsinanne ne kai a wajen Allah, yaron ka ya ɗauki awanni a karatun duniya, awa ɗaya ne zaka ba wa addinin Allah? Awa ɗaya ne zaka ba wa Alkur'ani? Ta yaya za Allah ba zai hukunta ka da wayannan yaran ba? Ta yaya wayannan yaran ba za su zama maƙiyanka ba? Ta yaya wayannan yaran ba za su yi watsi da kai ba? Ai saboda akalansu a hannun Allah yake. Tuntuni manzo Allah ya gaya mana hanyar da za mu da yaran. Ku fahimci wannan abin da kyau. To za ka fahimci wannan da kyau idan ka zo ka duba rayuwar Abuja ma kawai. Yanzu ka je ka duba duk makarantunmu na Islamiyyu da an gudu. Saboda me? Albashin ba zai iya riƙe malamai Islamiyyan ba. Mata kawai aka bari. Nan gaba kuma sai dai a ce la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Albani, Allah ya ji kansa, ya taɓa yin wani magana, kuma yanzu ina ganin alaman tabbatan maganarsa, ko ta fara ma tabbata. Ya ce nan gaba duk Islamiyu sai an rufe su. Ya ce the only school da za su yi existing shine makarantun da aka gina na boko aka yi attaching nasa da addini. Shine yaranka zai je boko sai a haɗa masa dawa. To idan ka je ka duba makarantun namu, Islamic school ɗin da muke da su, irin su Hayatu, irin su Gubin, irin su Bristol ɗin da sauransu. Bristol me sunan shi? Da irin su Hidaya da sauransu. A karatun Qur'anin da ake musu yana kaiwa kwatan na Islamiyyan ma. Lokacin ma da yake baya a koratar da su addinin da aka yi attaching yana da yawa? Wannan fa ba zai wadaci yaronka ba sai ka tsara sashi a ina? A Islamiyya. Mu je mu sake tunani. Wannan ma wanda suka yi ƙoƙarin sa 'ya'yansu a na addinin kenan, wasu ma na missionaries su suka 'ya'yansu. A missionaries su suka kai 'ya'yansu. Kuma za su zo su gaya mana nan da shekara 20 ko 30. Su gaya mana yaran me suka zama. Sai kaga yaron ka ya zo yana maka preaching din Bible a cikin gidanka tukunna za ka gane karatun. Ko kun fahimci abin da kyau? Allah ya kiyaye. Ai al fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Manzo Allah ya tabbatar da maganan cewa ya'ya fitina ne. Kana son su, kana struggling akan su. So ba za su yi struggling akan ka ba. Manzo Allah yana kan mimbari yana huɗuba. Sai ya hango jikokinsa Hassan da Husaini sun sha kwalliya, an sa masa kaya, ranar Juma'a suna tahowa. Wallahi sai yanke huɗuban ya sauko. Ya je tattaro su ya riƙe su ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyanku da 'ya'yanku fitina ne. To shi yasa su 'ya'ya sakamakon su bai da nisa. In baka tsaya musu ba, to zaka ga tun daga duniya zaka fara ganin sakamakon da za su fara maka. To wa'annan ina tattaba su ne saboda lokaci, amma suna da bayanai masu yawa. Ban so kuma in ja jawaban da yawa. Wannan fitinar me? Fitinar 'ya'ya kenan. Sai sa ku yi ƙoƙari ku yi tarbiyyar 'ya'yanku. Sallah, monitoring din yaya rayuwar take a yau. Abin da ke bani takaici da tsoro, yara da zaka same su 'yan shekara 15 da wayoyi a hannunsu. Wannan al'amarin ba zai bullar da mu lafiya ba. Saboda yadda wayoyi yanzu suka zama mana masifa, manyan maya suka gare. Amma yaro da za ga ɗan shekara 15 da waya a hannunsa, ko shekara 17 da waya a hannunsa. Kuma iyayen ba sa duba ina yake shiga da ina da ina ne. TikTok kawai in yaron ka ya shiga sai tarbiyyar shi ya lalace. TikTok kawai. Kar ka yi magana sauran social media da TikTok kawai in yaron ka ya shiga sai tarbiyyarsa ta lalace.
Saboda me? Zai yi wata rayuwa ne da wata al'umma da suka fi yawan 'yan garinsu. Zai ga mutane kala-kala, zai ga ƙungiyoyi kala-kala. Akwai ƙungiyoyin mazinata, akwai 'yan Yahoo, duk zai iya haɗuwa da su. Akwai 'yan Bet Naija, yaron ka kawai ka tura mai kuɗin makaranta ya biya, kawai sai je saka ta a caca. Case nawa muka yi akan wannan? Akwai yaron mu, wannan ma ya faru da mu ne, yaron mu, ɗan uwan mahaifinsa da yake mahaifinsa ya rasu, ƙanin mahaifinsa shi ke ɗaukar nauyin karatunsa tun daga firamare har yaron ya kai jami'a. Wata rana ya tura mai kuɗi ya je ya biya kuɗin wannan, wala ya je saka kuɗin a Bet Naija, aka kuma cinye 500,000. Na rantsa maka da Allah. Me ya jawo? Waya. Yana riƙe da waya. Abokai suka ja shi 500,000 ya saka ta a Bet Naija. Ka san za a yaudare ka, in ka sa 500,000 za ka samu miliyan 5, kamar ubanka ya je. Haka kuɗin nan suka lalace, kuɗin da ba a biya ba, aka yi hasaran su kenan. To shi yasa tarbiyya na da wahala, amma muna ɗaukan shi common. Mun fi damuwa da aure, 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 a ta yawan haihuwa. Yawan haihuwa abu ne mai albarka, amma ba irin wannan haihuwar da muke mazba a titi. Ka haifi yara su yi albarka, wannan kam masu yawa kuma su zama masu albarka, wannan kam abu ne mai kyau. Amma a wayi gari ka haifi yara ba da ya kwakwara, ba mai sana'a a cikinsu, ba mai karatu a cikinsu, ba wanda ya haddace Qur'ani, ba wanda ya sauka, ba wanda zaka same shi cewa yau gashi ana tunanin gobansa za ta kyau, saboda hanyar ma da ya kama kwata-kwata ba ta bullewa ba ce. To yaranka suna cikin irin wannan yanayin, to jibi kuma kana shirin ƙara wa uban aure, yana shirin ƙara aure. Dala wannan sunnar annabi ne? Wannan ba irin sunnar da annabi ya koyar ba ne. Zama mahimmancin yanzu wannan yaran ya fi wannan wancan mahimmancin abin da kake lissafi a kai. Domin yaran sun rasa wajen kwana. Wa za Allah zai tuhuma? Kai zai tuhuma. Allah ba zai tuhume ka ba game da cewa yaran ba su zo duniya ba, amma in suka zo duniya sai Allah ya tuhume ka baka ba su tarbiyya ba. Da haka ya kamata mu san me muke yi. Al'amura sun lalace a ƙasar nan, tarbiyya ya lalace. Ka duba 'ya'yan mata yadda aka mayar da su. Wasu al'amura fa ba a buɗa su ne, in ana buɗa su kai kanka sai ka kasa bacci. Yaran mu mata da yawa sun zama 'yan maɗigo, da yawa sun zama karuwai dalilin wannan wayoyin, dalilin social media. Da yawa sun haɗu da samarin banza. Yanzu dai ka ga dai abubuwan da ake ta yawo da shi kwanan nan. A'a, wancan update ɗinta ya fita. Ana ta kasuwanci. Wanda zai ce maka bidiyo guda biyar 5,000, kowane ƙwaya ɗaya 1,000 zan tura maka. Wannan kasuwanci 'yan arewa ma kasuwanci suka mai da shi. Wani sabon business ne yanzu ake yi. A daidai lokacin da ake ta kashe-kashe, mu kuma mun mai da hankali kan wannan abu. Ana ta kashe mutane, ana ta sata dukiyar ƙasa. 'Yan kudu suna can suna ta developing, su tuntuna an kwashe ti gaban an kai musu. Su 'yan arewa ga abin da suka mai da hankali a kai. Allah dai wadanda ka ya lalace. Allah ya kama da zama lafiya a Najeriya. Allah ya shiryar da mu. Allah ka shiryar da 'ya'yanmu. Ya Ubangiji, duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya, Allah, Allah, Allah muke roƙo, Allah ka taimake shi akan tarbiyyarsu. Allah ta'ala ka kare 'ya'yanmu daga dukkan musibu. Allah ta'ala, wanda suka kauce, Allah ka dawo su kan hanya. Allah ka ba mu shugabanci na gari a wannan ƙasa. Ya Allah, ga zaɓen 2027 na zuwa. Ya Allah, duk wanda bai san zama lafiya, bai san kuma ci gaba ƙasa nan, Allah ka kashe shi. Allah ka yi mana maganin shi. Wannan shine addu'ar mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai mu hada kan alfitnatu nisa insha Allah. Subhana.